السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kama yau ranar Asabar, watan Jumada Ula na da kwana 7, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Disamba na da kwana 11, shekarar haifon Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Muna tare da ƙarshen ayoyin nan masu albarka na Suratun Nur. Za mu tashi kan aya 58, inda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum. Al-ayat. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
نعم.
ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad, Suratun Nur ya fara da hukunce-hukunce, bayan haka ya zo ya muna bayanin muminai, ya muna bayanin kuma munafukai, sannan kuma zai kare wannan sura kuma da abin da yake ya fara da shi, shine hukunce-hukunce. Wanga ayan da malam ya karanta, malumman da ke bayanin asbabun nuzul kamar Imam al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani da sauran malumma na tafsirin Alkur'ani sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani bawan Allah, samari ne, ana ce mai Mudlij, mutumin Madina ne. Ya aike shi wurin Sayyidina Umar da rana bayan sallan azafar. To da ya je ya kwankwasa mai ƙofa, Sayyidina Umar ya tashi, gaskiya bai ji daɗi ba, saboda kafin wanga aya ana shiga wurin mutum ba da izini ba, yana kwankwasa maka ƙofa dai yana shiga. To da irin wannan shigowa, Sayyidina Umar kuma zanin da yake ya rufa, kusan wani abu cikin jikin shi ya bayyana ta inda yake bai ji daɗi ba. Da ya falka na sai ya ce kai, Ina ma da Allah ya sauko da aya ya nuna daga yau ba wanda zai shigo wurin mu sai da izini. Diyana ne, babana ne, ummana ne, dan uwana ne, inda ma haka ya faru ai da mun ji daɗi. Sai ya tashi shi ce da mujirj mu je wurin annabi mu, annabi Muhammad, dama shi ya aiko ka, ka zo ka kira ni. Sai na Umar na kaiwa gaban annabi Muhammad, ina jin manzo Allah na karanta mai wanga aya. Shi sai na Umar shi daraja da mutunci Allah ke bayarwa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ga karanta tarihin Sayyidina Umar, kaga da wuya yayi tunanin wani abu bai faru ba. Ya ce wa faktu rabbi fi salas, ni na dace da Ubangiji na wurare guda uku wanda bai shakka a ciki, in dai na farshen ga Allah ya yi. Muna zuwa gindin Kaba a yi abin da ya kamata a yi duka baki ɗaya. Shi mazu Allah ce muna nan gashi aka cire makamu Ibrahim. Shi wani rana sai na ce wa annabi Muhammad, makamu Ibrahim ga inda ka bar ana saya wurin ana sallah, ai da shi kuma da wani daraja da ya bar ana tunawa da Annabi Ibrahim. Mazu Allah kuma bai yin abu da son zuciyan shi. To ana nan yau da gobe shi Allah ya sauko da aya, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan aha wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Daga yau inda Annabi Ibrahim ya saya ya gina kaban nan, kuma daga yau ku ringa saya wurin kuna sallah. To shi idan mutum ya yi tawafi guda bakwai in ya kare, sai in ya je makama Ibrahim ya yi sallah raka'a guda biyu, sannan ya je ya sha ruwan Zamzam. Ya zama cikin addinin mu, addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kaga wanga na dace da Ubangiji na wurin. Na biyu, ni na zo na ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga sabai mafi yawanci dai talakawa ne, wani ana zuwa ne saboda a ci abinci gidanka. Idan an ka ci abinci an kare kuma shi a nemi wuri a zamna, wurin fira kenan, gidan manzon Allah ya zama base. To ni ina ganin da kai da mutane doka ne, ka je musu doka, kar kowa ya ringa shiga wurinka, saboda a cikin mutane ma akwai munafukai. Wani na zuwa ne ba saboda Allah ba, ka san rayuwa shi haka yake. Inda ka ajiye wani doka ne, manzon Allah na ganin ajiye doka ya zo ya zama wani sabon magana. Allah ya ce to tun da dai Umar ka faɗi shi na sauko da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum والله لا يستحي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Daga yau an ajiye doka gidan annabi Muhammad, an bar shiga banza banza kuma saboda albarkacin maganan Sayyidina Umar. Baga ya dace da Ubangiji ba? Ya zai cewa matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana cewa manzo Allah ya kara kuɗin abinci. Ya za a yi manzo Allah ya kara? Aikin me yake yi? Kada ku yi wasa fa, aya ya sauko fa, a zo a ce dukkan ku an sake ku fa, a kawo mai sabon mata fa. Aisha na nan tana ai muna ganin ka, annabi ne bai iya wazi ba. Eh, kai ka iya wazi duba shi. Allah ya ce cikin suratul Tahrim, asa rabbu in tallaka kunna an yubdalahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin. Matan ma shi an gara da an baka buduri zalla ko, amma saboda aka baka buduri zalla bukatan ka bai biya, saboda ka ga yaranta. Shi an gama da bazaurai wanda sun ka taba yin aure, kaga ta taba ganin jiya ko? Eh, saboda shi wani lokaci shi an gama maka da wannan, da aya ya sauko shi bakin su duka ya mutu. To wanga shine Sayyidina Umar, ba wannan ba ma aya ya sauko, Allah na bayanin, Allah na cewa ni Allah na halicci mutum, asalin mutum da kasa, sa'annan zuriyan wannan mutumin shine annabi Adam, Da ruwan mani ne, ruwan maniyin nan mun kabar ya zama gullin jini, gullin jinin nan mun kabar ya zama soka, sokan nan mun kabar ya zama nama, naman nan mun ka sa mai kashi, kashin nan kuma mun ka rufa mai asiri, sannan mun ka hura mai rai. Ana faɗin haka shi Sayyidina Umar ya ce kai a gaida kai Allah. Shi manzo Allah ya ce Umar abin da ka faɗin ga haka Allah ya sauko da aya. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه. Da manzo Allah ya ce summa anshanahu khalqan akhar, shi Sayyidina Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, a gaida kai Allah. Shi manzo Allah ya ce ya Umar hakaza unzilat, haka an ka saukar da shi. Kasan Allah ya mutunta shi ko? Kai kafin ya musulunta ya ce wai ina nan ina yawo shi in je Kaba ina likan Muhammadu. Ai lokacin ba su cewa Rasulullahi, ina likan Muhammadu. Yana nan yana karance karancen shi, shi na ji na kanta suratul haka, shi na ga ya kai yana cewa fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Yace yana karanta wanga ayoyi, na rantse da abin da idanuwanku ke iya gani, kuma na rantse da abin da idonku bai iya gani. Wanga zance zance ne na manzo mai girma. Shi Sayyidina Umar ya ce wai ina gefe, shi na ce kai ko dai waƙa ne, wanga dai waƙa ne. Shi na ji Muhammad ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Shi na ce to in dai ba waƙa ba ne to boka ne. Shi ya ce min wala bi qawli kahin aha qalilan ma tazakkaru. Shi na ce to zancen wane ne to? Shi na ce tanzilun min rabbil alamin. Wanga zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai na Umar jiya kafiri ne, amma mai gari ya zama me? Ya zama babban musulmi. Ya ishe ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa iza salaka Umar fajjan salaka shaytanu fajjan gaira. Idan Umar ya bullo in shaitan na zuwa shi ya sake hanya saboda darajar shi. Ma min malakin fi sama illa wa yuwakkiru Umar, wa ma min shaytanin fil ard illa wa yafruk min Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mala'ika da ke sama shin ya san girman Sayyidina Umar, kuma ba wani shaitani da ke kasa shin ya ji tsoron Sayyidina Umar. To saboda shi wanga aya yayin me ya sauka, za mu na bayani abin da mu ma yau zai muna amfani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya harfu nida, ayyu munada nakiratul maqsuda mabniyun ala damma fi mahallin nasb walaha litanbih alladhina badal min ayyu آمنوا فيل وفائل صلة الموصول لا محل له من الإعراب. يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن إيماني دا الله بوجود الله دا ساموان الله، الله نانا، وبوحدانية الله دا كديتن الله شي كدني، وبربوبيتي كتبتت ربوبيا الله شي halicci sama ya halicci kasa، wa bi uluhiyyati ka tabbatar da cewa shi kawai zaka bautata mai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sa'annan wa bi asma'ihi wasfati, sa'annan kuma kai imani da sunan nakin Allah da siffofin Allah. Idan Allah ya ba kanshi suna, shi ka yadda Allah shi ya ba kanshi wannan suna. Arna da manzon Allah ke cewa ya Allah gindin Kaba, ya ce ya Allah ya Rahman, shi suka fashe dariya. Ba ka ce Allah ba biyu ba ne, ai ka ce Allah dai ne, ai kai ma kana cewa Allahu, kana cewa Ar-Rahman, ashe ma ba laifin mu kira wani. Shi Allah ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman, aha ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ka ce Allah, ka ce Rahman, duka sunana ne.
Kai wa man Rahman, wane ne ar-Rahman? Mun zo mu karanta cikin suratul Furqan ko wane ne ar-Rahman? Insha Allah ce ar-Rahman kuke gaddama kan shi, in baka sani ba, ar-Rahman allama al-Qur'an, aha, khalaqal insan, allama al wanga shine ar-Rahman. Ko ina ka bi cikin alkur'ani ka san alkur'ani law kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ka san kamar alkur'ani daga Allah ya fito. Ya ku waɗanda kun yi imani da Allah, sa'an nan kun kai imani da mai gidanmu Annabi Muhammadu, ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badu Allahu illa bima shara. Zaka yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sa'an nan kuma zaka mai biyayya cikin dukkan abin da yake ya hore ka ka aikata, sa'an nan zaka nisanci duk abin da yake ya sawace ka, sa'an nan abin da yake ka yi kuma zaka aikata, abin da bai ce ka yi ba kuma bai hana ka ba, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi. Inna Allah farada fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha, aha, wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, aha, wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyan fala tab'asu anha. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi muna, Allah ya ajiye mu doka farillai mu aikata shi, ya ajiye mu doka kada mu ƙetare shi, ya haramta mana wa'ansu ababa kan mu yi wasa mu aikata shi. Ya ce wa sakata an ashiya, wani abin kuma bai ce ka yi ba, bai ce ka yi ba, rahmatan lakum, saboda jin kai ne. Fala tabasu anna, ka ku ringa kwalele cewa wa ma kana rabbuka nasiya. Saboda shi kullum ina fadiwa, ko sati biyu da ya wuce shi da na faɗi, na ce duk abin da mai gida na Annabi Muhammadu bai aikata ba kuma bai ce a aikata ba, in dai kana saulara na fawo kuma gafara, na ce yana da hukunci guda uku. Hukuncin farko, akwai wanda za su ce Annabi bai yi ba, bai yi wa ai mai bai yi wa ai. Menene dalili? Annabi bai yi ba, bai yi ba. To wa'anga suna nan mazaje ne. Na biyu su ce mun iya mun yi, me yasa Annabi bai ce kada a yi ba? Dalilin su kenan. Akwai magana da ban dariya, in nan magana ga shi tana da Usaimin. Usaimin Allah ya tausaya mai, Allah ya gama shi da mai gidanmu Annabi Muhammad. Da aka tambaye shi mace cikin azumi ta iya ta sha magani saboda wata da ya kadda jinin al'ada, yayu shi ce eh. Aka ce mene dalil? Ya ce adamu dalil huwa dalil, rashin zuwan dalili shine dalili. Kun fahimce ni? Don almajiri ya fahimci abin da nake faɗi ba. Ba dalili da ya hana, so shi ya kai mai. Jama'a ku bar hankalin ku yayi yawa, yayi hawo cikin abin da nake faɗi wanga. Kafin ka zo ka ce abu haza kaza haramu ne, ka doki wanga ka'ida fa ka tafi da shi, ka yi tunani sosai. To shi ko kaman abin da bai ganin mu ba ga mun sa bakin nan ba, amma ko ga mun sa baki cikin abu, to yana da alaka da addinin Annabi Muhammadu. Amma in dai shiriri ta ne, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, abu kaza, wayansu musulmai kai, wayansu ba su yi, wannan duka ba dalili ba ne. Amma ni ban yadda Malam Faɗi ya yi magana in zo ina kanta Malam Faɗi, bai yiwuwa, saboda ba tarbiyyar da mu malamin mu ya ba mu kenan ba. Amma in ya soki addini, to lokacin ya zama mai ya fito da kai shi kenan. To shi jama'a ringa fahimtar wayan ga kadiya fa. Na uku ne za su ce a an yi ai, amma bi dawabit. Annabi bai yi ba, bai hana ba, mun iya mun yi, mun iya mun yi, amma mu duba ababen da yake zai karo da addini cikin shi mu mai shi mun kawo ci. In ka gane wanga kai da wani ba ku fada fawo. Manzo Allah ya ce a sha rubutu, a'a. Ya ce ka sha rubutu, a'a. Jama'a kuna fahimta na ka? Saboda shi Ibnu Taymiya ya ce an yayi me? An ya sha. Magana Ibnu Taymiya ne, fahimtar shi. Ibnu Qayyim al-Jawzi, Ibnu Qayyim wanda yake almajin na Imam Ibnu Taymiya, ya ce kamar an tambaye malami na Ibnu Taymiya irin abu haka ga abin da yake ya faɗi, ni ma ra'ayin shi nake. Kai kuma ba ga wannan ba, akwai fada, akwai tashi hankali. In kana ganin aka rubuta abu an wanke yafin shi Dauda ne, azubar. Jama'a akwai fada, Fada. An ka gana fada to ba karatu ne. Wallahi in ka gana fada ba karatu ne. Amma in akwai karatu ba tashi hankali har abada cikin abu. Wallahi tallahi. To shi yanda rayuwar yake kenan. Allah ka sa mu gane. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani da Allah, kai imani da annabi Muhammad, liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum. Lamun nan da ya zo li yasta'zinkum, lamun nan muna ce mai lamul amr, wa lamul amr galiban la tadkhul illa fi fi'l al mudari. Lamul amr in ya zo yana shiga cikin menene? Li yunfiq zu sa'atin, li yunfiq na menene? Fil amr ne muna. Kuna fahimta ko? Eh, ina nan cikin alqur'ani. Saboda shi alladhina malakat aymanukum, wa'anda hannun damanku suka mallaki, wanda hannun damanku ya mallaki na bayi da kuyangi, sa'an nan kuma da wa'anda yake suna muku aiki a cikin gida. Wallazina lam yablughu hulma, sa'an nan da yaranku da yake kukunka haife su amma ba su kai shekaran balaga ba. Mutane nawa kenan? Mutane biyu ko? Wanda hannun damanku ya mallaki su ne kuyangi, sa'an nan da wa'anda yake suna muku aiki cikin gida. Sa'annan na biyu, da yaran da yake kukunka haife su ba su kai shekaran balaga ba. Wa'annan mutane bin nan liyasta'zinukum, su nemi izinin shiga a wurinku, salasa marrat ay salasa awqat, cikin lokuta guda uku. Yaronka da bai balaga ba, wanda ke yi maka aiki cikin gida, ai kullum yana tare da kai ne ko? To lokaci uku ga a cikin shari'ar Annabi Muhammadu wajibi ne in zai shiga wurinka cikin lokaci guda uku ga dole ne ya baka labari. In ya shiga ba da baka labari ba, ya taka doka, ko kuwa kai ka bar ya taka doka, ko da bai balaga ba. Jama'a na fahimta na ko? Wanga shine shari'ar Annabi Muhammad. Wani lokaci da wani lokaci. Na farko Allah ya ce min qabli salatil fajr, wanga muna ce mai badal, badalul ba'd min al kulli, don ya ce salasa marrat, so uku, shi ce min qabli salatul fajr. Ba na farko kenan ba, shi ka ce mai badal. Wani irin badal ne? Shi ka ce badalul ba'd min al kulli. Min qabli salatul fajr, gabanin sallan asuba. Idan yaro zai shigo wurinka, baba ko umma, ya kamata ya nemi izini. Wanda take aiki gida wurinku ko yake aiki gida wurinku, idan zai shigo wurinka ya kamata ya nemi izini, ba don saboda komai ba, saboda lokacin nan za ka falka da kwana kana cikin wani yanayin da yake baka yadda wani ya gane ka, in ba wanda kai da shi ke kwana tare ba. Jama'a na ya fahimta ko? Ko matanka ne, in dai tana ɗakin ta daban, kai ma kana ɗakin ka daban, in dai irin kwanan nan kuke yi, to ya kamata in za ta shigo ta nemi izini, kai ma za ka shiga wurin ta kai me ka nemi izini. Saboda tun da dai ɗakin ka daban, in za ta shigo ba da izini ba, ta zo ta same ka wani halin da yake baka yadda da a gane ka. Jama'an nan yana fahimta ko? Eh, min qabli salatil fajr da yake nan. Na biyu, wa hina tad'una siyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke tube riganku ku ajiye min az-zahira, saboda zafin rana. Da rana kenan ko? Wannan lokaci kuma ya kamata a nemi izininka, saboda mai gida lokacin ka tuwe babban riganka ya saura ƙaramin riga, kana shan iska kana hutawa, kada wani ya shigo maka ba da izininka ba, ya zo ya iske ka cikin wani halin da yake bai kamata ba. Jama'an nan yana fahimta ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kilu fa inna shayatin la yakilun, ko kuwa kilu fa inna shaytana la yakil. Ku dinga kwanan rana an akwai dama, saboda shetanai ba su kwanan rana, suna kasuwa, suna nan suna barna. To an akwai dama, Kai kwanan rana. An ba dama kuma to ya zama faddaruratu tuqaddaru bi qadariha. Ana fahimta ko? Eh, an ce wai Sayyidina Umar a cikin ummalan shi wanda suke aiki ya aika su, shi aka ba shi labari kamar ai ya sunan shi ummalan wanda ka ba aika shi wuri kaza yana aikin nan, wallahi tun da ya zo ba mu taba ganin yayi kwanan rana ba. Shi zana mai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kil fa inna shaitan la yakil. Daga yau ka ringa kwanan rana, so shaitan bai kwanan rana. Kowa ya tabbatar da sunnan annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi cikin komai. Wa hina tad'una siyabakum min az-zahira, lokacin da kuke tube riganku saboda zafin rana, wannan kuma idan za su shigo wurin ku su nemi izini. Wa min ba'di salatil isha, sa'an nan bayan sallar lisha kuma idan za su shigo wurin ku su nemi izini. Shi kuma me yasa? Saboda lokacin za ka sa rigan kwana kuma. Haka nan ne ko? Eh, naka ya fara abin ganga. Abin Allah rufa asiri. Allah ya san mu. A to, Allah ya lahu man khalaq huwa al-latiful khabir. In ji Sa'id bin Musayyib, wai wani bawan Allah da ya shiga cikin kurmin daji cikin dare, lokacin kuma ga dufun dare, sannan itacen da ya je sai ya kusa da shi ma itacen ma irin itacen irin kwayan da ya itace ya lulluɓe hakan gari, shi ya shiga wurin, shi yana tambayan kan shi, shi na ce to inda nake ga, inda nake ga in na sawa ma Allah ma wa zai gane ni? Shi ji itacen ya ce mai ala ya alamu man khalaq huwa latifuna, wanda ya halice ka bai san ka bai ganin ka ne. Yana ganin ka. Ma yakun min najwa salasati illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisun wala adna min zalika wala aksar illa aiwa, ko kai kadai ne shine Allah na biyu tare da kai, ko me kake yi yana ganin ka wallahi. Amma me yasa ya ƙyale mu? Wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ya ƙyale mu ne ya bar mu har zuwa ga ranar da idanuwa za ta tuttulo. In gudu in bi ina, ranan kenan, in gudu in bi ina. Ya qaumi inni akhafu alaykum yawma tanad yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim wa man yudlil Allah fama lahu min had. Mutumin Fir'auna haka ya faɗi, ya ce hey jama'a, ina ji muku tsoron da kowa ke kiran bala'i fa, in gudun bi na, in gudun bi na, wannan rana nake ji muku tsoro fa. Fir'auna na kai ku ne ya sa ku daji ne, to shi ku sa hankali. So shi wanga lokuta guda uku ga shi Allah ya ce salasu auratin lakum, ai hazihi salasu auratin lakum, wa'anga al'aura kenan guda uku wanda ni Allah na ajiye muku. Kada ka yadda yaronka da bai balaga ba ya shiga wurinka lokaci ukun gaba da izininka ba. Kada ka yadda maid servant wanda take aiki a cikin gida ko kuwa hadimi wanda ke aiki a cikin gida ya shiga wurinka lokuta guda ukun ga ba da izininka ba. Amma banda wanga Allah ce laisa alaikum wala alaihim junahun, shi ka ce laisa alaikum junahun wala alaihim junah, babu laifi a kanku haka babu laifi a kansu ba da hunna bayan lokuta guda ukun ga. Kowane lokaci ya iya shiga wurinka, yaronka ne ya iya shiga wurinka, bai balaga ba fawo ya iya shiga wurinka, wanda take maka aiki ne ta iya shiga wurinka, amma banda lokaci guda uku ga. Me yasa Allah ya faɗa kan Allah ke tawafuna alaikum, masu kewayo ne a kanku, kowane lokaci ya shiga ya fito. In aka ce kowane lokaci ya ringa neman izini ya zama me? Ya zama damuwa. Ba'dukum ala ba'd, sashin ku ina neman amfanin sashi. Kana bukatan yaronka, yaronka na bukatan ka, kana bukatan wanda take maka aiki, ita ma tana me? Tana bukatan ka. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah ke muku bayanin ayoyin shi dalla dalla. Wallahu alim, Allah masani ne, ya san abin da zai zo muna alkhairi, ya san abin da zai zo muna sharri. Hakimun, Allah gwani ne, bai taba ajiye abu akwai kuskure a ciki ba.
Har abin da ke buƙata alkhairi ne a wurinka, lokacin da ke nema ba baka ba. Mata futiya laka babul fahmi fil man'i adal man'u aina al'ata. In za nuna maka abin da yasa Allah bai baka abin da ke so lokacin da ke buƙata ba, ka gane cewa wani hani ga Allah ma baiwa ne, bai taba yin kuskure ba. Alimu masani ne, hakimu sa'an nan me, sa'an nan gwani ne. Wanga yara kenan. To wanda yake yaron da ya balaga fa, Allah ce wa idza balagal atfal minkum hulma, yaran da yake kun ka haife su idan sun ka kai shekaran balaga, alhulma, idan suka kai shekaran balaga, falyasta'zinu, to duk lokacin da za su shigo wurin ku ya kamata su yi me? Su nemi izini. Inda ya riga ya balaga, da safe ne, da rana ne, da marance ne, inda ya riga ya balaga ya nemi izinin shiga wurinka. Kamar sta'azana alladhina min qablihim, kamar wa'anda yake suna nan gabanin su ke neman izini. Bi ma'ana ana nufin wa'anda yake sun riga sun girma kafin yaran ga su ma su me? Su girma. Yanda suke neman izini, su ma wa'anda tun da sun riga sun balaga su ma su me? Ya kamata su nemi izini. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ke muna bayanin ayoyin shi. Wallahu alimun Hakim. Kaga ya sake maimaitawa ko? Allah fa kaga ce Allah ya masa muna shi, Allah ya sake maimaitawa ya ce wallahu Allah alimun masani ne fa, ya san abin da zai zama muku alkhairi fa, hakimun Allah gwani ne. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albulug balaga yana da alama guda uku, guda na mace namiji suna tarayya ciki, sai dai maza sun fi yawa a ciki. Guda bin kuma ya keɓanci mata ne, shine mai balaga. Na farko shine mafalki. Idan mutum ya yi mafalki har manin ya fito mai, ya yi mai kinan ya balaga. Hakanan mace ita kuma wanga ya fi alakan shi ya fi da maza da yawa. Amma haka nan mace idan ita kuma in ta yin falki ta gama ne ya fito, ita ma ta yi mai, ita ma ta balaga. Saboda hadisin da yake ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Ummu Salama, Ummu Sulaim ta zo wurin Annabi Muhammadu ta ce ya Rasulallah, inna Allah la yastahyi min al-haq. Ya Annabi Muhammadu, Allah bai jin kunyan bayanin gaskiya, saboda shi nima in zo na zo neman bayanin gaskiya a wurinka. Manzo Allah ce ina jin shi. Ta ce fahal alal mar'atil ghuslu idha ihtalamat, shin mace ta yi wanka idan ta yi mafarki? Matan Annabi Muhammad Ummu Salama tana zamne, shi ta ce fadatin nisa, kin kunyatar da mata. Irin tambayin da ake yi gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ta ce awa tahtalimul mar'a? Matan manzon Allah, shi tambayi manzon Allah, mace na mafarki ne? Shi manzon Allah ya ce a ashe ke ma kina gida na baki san komai ba, ke ma kina bukatan karatu kenan. Manzon Allah ya ce tarbat yadaki ya Ummu Salama. Ummu Salama Allah ya tausaya miki, ashe ke baki san komai ba. Fa bima yushbi'uha waladuha. Shi manzo Allah ya ajiye ka'ida ya ce inda mace ba ta mafalki ruwan mani ya fito mata, da ba ranan da za ta haifi yaro, yaro ya yi kama da ita ko ya yi kama da danginta, da ba ranan da za samu wannan. Ashe tana mai kenan, tana mafarki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu wanda ta yi tambayan nan, na'am idza ra'at al-ma, eh ta yi wanka da sharadin idan ta ga ruwa. Ashe mata na da mai kenan, suna da mani. So shi na farko kenan, idan namiji in yan farki ya kai shekaran balaga kenan, haka mace ma in ta yan farki. Na biyu shine haida. Idan mace ta fara ganin haida ta yi mai kenan, ta balaga. Na uku ba tambaya, aka ga mace yariya karma ne ga ciki. Kwasiyasem kai ba ka san bata balaga ba ta ɗauki ciki.
Allah rufa mana asiri. To wanga shine abin da malumma duka sun ka dace kai. Mafalki, sa'an nan da haidan mace, sa'an da dokan ciki. Sa'annan sun kai ne idan yaro namiji ko yariya mace ta kai shekara 15, shi ba ta yi mafarki ba, ba ta komai ba, ta balaga ko ba ta balaga ba? Imamu Abu Hanifa ya ce kai, ba ta balaga ba, bai balaga ba. Aka ce shi shekara nawa? Imamu Abu Hanifa ya ce in dai bai mafarki ba, in dai bai yi mafarki ba, in ya kai shekara 18 ya balaga. Abu Hanifa, menene dalilinka? Ya ce abin da ya sa na faɗa haka nan, ayan da ke cikin suratul An'am, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Kudin maraya haramu ne ka taba sai in ya kai matsayin ƙarfin shi. Ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce lokacin da zai kai ƙarfin shi nan shine in ya kai shekara 18. Dalili na maganan Abdullahi ibn Abbas, kuma Abdullahi ibn Abbas ya fi ni da ku duka baki da ya. Wanga magana ke nawa na Imam Abu Hanifa. Imam Shafi da Imam Ahmad ibn Hanbal, a Imam Abu Hanifa ya ce 18, amma mace shekara 17. Aka ce menene bambanci tsakanin na mace da namiji? Ya ce wai akwai bambanci mana, saboda girman mace ya fi sauri fiye ga girman mai namiji. Saboda shi in ba ta yi mafarki ba, ba ta ga wani alaman komi ba, in ta kai shekara 17 ya kamata balaga. In ba kamar muka ce ta kai shekara 18, idan namiji lokacin zama da yake nan, kuma ita ya kamata ta fara balaga kafin namiji ya balaga. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun ka ce a'a, in mutum ya kai shekara 15 ya balaga, ya yi falki yo bai yi falki ba. Haka nan Abu Yusuf a cikin almajiran Imamu Abu Hanifa shi ma ya john wanga majority. Muhammad Ashaibani cikin almajiran Imamu Abu Hanifa shi ma ya zo ya john su. Sun fi yawa kenan ko ba su yawa ba? Suka ce 15, mutum ya kai shekara 15 ya yi farki yau bai yi mafarki ba, sunan shi baligagge. Menene dalili? Ya ce dalilin su shine Abdullahi Ibn Umar lokacin da za a yi yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tambaya shekaran shi nawa, shi aka ce shekara 14. Shi manzon Allah ya ce ba ka zuwa yaki inda ka kai shekara 15 ne. An gane jama'a? To shi mutum ya kai shekara 15 ya me kenan? Ya balaga. To banda wanga akwai amarat, alama shine yani amata ko menene, gashin amata, da gashin me, da gashin mara. To gashin mara da gashin amata jumhurin malumma ba su je kai ba, shi dai Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya ce ana gane baligagge ne a cikin arna da wannan alama. Idan an ka je yaki, shi an ka kama samaruna, to ba kashe su. Wanda bai balaga ba, ba kashe shi. Sofo kuma ba kashe shi. To ya za a gane ya balaga? Ba kamar wanda ya je zai siya shanun layya, yana tambaya ya kai shekara 2 ne. Shi mai sai shanu ya ce kamar ai shi da zai shi ma da zai siya shi ba an ba shi certificate ba. Kaga batun banza ko ni da zan siya an bani certificate ne. To Imam Shafi ya ce ana gane wani ya balaga ko wani bai balaga ba a cikin arna saboda azantar musu da hukuncin Allah da wannan gashi, amma musulmi ba duban wannan. Jama'an nan yana fahimta ko? Wanga shine alaman balaga. A fahimta saboda shi in kana tare da yariya mace tana gida shi ka sa hankali. Wata mata ta aje yariyanta ta ce ya bunayyati innaki na hasti sinnal murahaka wala allaki yawman sataraina daman fala takliki innaha damun tabi'a. Ya ke yariya na, ya ke yarta, yata, kin ta san ma shekaran balaga don teenager kenan, shekarun na akwai bulayi wurin nan. Yace na ga kowane lokaci komai ya iya faru, kin yi zo ki ga wani jini, in ki ga jinin nan ba kin ji ciwo ba ne wo.
Ki faɗi min kawai, ki faɗi min, kake firgita. Jini ne na tabi'a. She yariyan ta tambaye manta, ma hiya tabi'a, menene tabi'a? She ta ce mata hiya damu allati khuliqa alaiha banatu adam, shine jinin da yake Allah ya halicci diya mata na annabi Adam a kai, da shi ake ganewa ta cika. Shi ta ce mata shine haida. Shi yariyan ta tambaye ta ma wal haid, ta ce al haid damun aswadu ya kharuju min rahimil mar'a, bakin jini ne yake fita a cikin mahaifan mace. A ringa bibiyan karatun kadan kadan saboda yaranmu da matanmu, yaranmu da matanmu, yaranmu da matanmu. Wurin sallah muna fuskantar mushkila sosai. Kana zamne ga mafi yawanci matanka ba ta sallah baka sani ba, saboda tana nan tana zamne lokacin sallah ya kai ta sarwa, tana nan tana aikace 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 kafin tashi sai sallah, al'adan ta ya me ya zo. Sallah nan na kanta ko ba shi nan kanta, ita ba ruwanta, wanda ta kare kuma shi kenan. Shi in aka ranar kiyama aka ce wa kifuhum innahum mas'ulun, ce Malam Yusuf matan ke gaba, Malam Zulkifa matan ke gaba. Hey jama'a, Musa hankali, Musa hankali. To shin kana tare da diya mace ko kana tare da mace, ya kamata ka yi clever sosai, ka san me ke tafiya. Matanka ka san al'adanta kwana nawa ne, ya kamata ka sani. Ba don kai bukatan ka da ke bukatan nan ba, a saboda rayuwar yau da kullum ya kamata ka sani. Amma kai ba ruwanka. Ke kuma in aka ce kuma yi bayani kuma shi ka ce eh iyaye na kafirai ne, ba an zage iyayen ki barin ke kuma. To shi bayin Allah, malumman tarbiyya na cewa la'ib ibnaka sab'an wa hazzibuhu sab'an wa ashirhu sab'an summa truk hablahu ala garibihi. Kai wasa da yaronka shekara 7, daga ran da aka haife shi har shekara 7 kana wasa da shi, yi kaza. Bayan shekara 7 nan ka tarbiyyatar da shi kuma shekara 7, ya san ya ake sallah, ya san kaza, ya san kazan, ya san wane ne baban shi, ya san wane ne kanin baban shi, ya san wane ne rafa ne, duka ya kamata kamar ya sani. Ya samu shekara nawa kenan? 14. Sa'an nan ka yi mu'amala da shi kamar yanzu ya zama mutum shekara 7. Shekara nawa kenan? 21 kenan ko? Sun matruk hablahu ala garibi, lokacin ya zama mutum. Ko ya za ka juya shi lokacin bai juyuwa kuma. Innal gusuna idza qawwamtahu i'tadalat wa la yalinu idza qawwamtahu al-khashab. Resan itace in ya riga ya bullo kai ka kama karya, amma in ya riga ya zama itace baka iyawa. To shi yaronka, yariyanka amana ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah ya tambaye mu ranar tashin alkiyama. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa gashin li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda Allah ya bashi yaro, ranar mutuwan shi idan an ka duba cikin takaddunan shi bai ba yaro nan tarbiyya mai kyau ba, an nuna mai gidan shi na aljanna a ce ba ka shiga saboda yaron nan, shi ka kankare wanga laifi cikin wuta. To shi amana, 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 amana. Na'am, kada ta'ala.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Na'am. Na'am.
وأن يستعففن خير لهن. والله سميع عليم.
Alkur'ani na muna bayani iyayenmu mata tsofaffi. Alkawa'id jam'i ne, jam'u taksir, jam'in shi mufradin shi qa'id. Shi qa'id shine mace tsohuwa, kaman ha'id. Kalman nan ya kebanci mata ne, so shi ba shi an kara mai ta'un ba, ka ce ka'idatun, a ba cewa ana cewa ka'id ne saboda ya kebanci mata. An ce musu wai zamnannu, tsofaffi kenan. An ce musu zamnannu saboda tsofuwa tana yawan zama fiye ga yadda tsofo ke zama, ko ba karan ba ne? To tsofaffi mata su kuma Allah zai bayanin su.
Su ma ya kamata su yi lullubi ne kamar yadda buduri ke lullubi, ta kawo niqab ita ma ta sa, ta kawo socks hannu ta sa, kafazai ita ma ba ta yi daga ko'inanta. A birwa insha Allah, Allah ya bar kowa ba. Allah ce wal qawaidu minan nisa, tsofaffin mata, allati la yarjuna nikaha, wanda yake yanzu shekarunsu ya kai ba su kaunan aure kuma. Kun fahimce ni? Ai tsofaffi kenan. Falaisa alaihinna juna, babu laifi akan wa'annan mata an yadana siyabahunna, su tube rigansu su ajiye, gaira mutabarrijatin bizina, amma ba wai ta bayyanar da kawan da ke jikinta ba. Malumman tafsiri sun kace bi mana mace da yake ta sufa ba sai ta kawo babban abaya ta same jikinta ba. Babban abaya bayan sun yi shiri, ai kasan mata suka yi shiri suka kare shi sun kawo kuma babban abaya su me sun sa. In za ka san wani ya rena matanka, shin an je wurin taro zai san kamar matanka ba baya take ba. Iyaye matan akwai zani quality zani jikinta, amma ta kawo baya ta yi mai ta lulluɓe. In ya kai in ya shigo in ta shigo tsakanin yan wayenta mata, sai ta yi mai sai ta tube a baya sauran yan wayenta mata. Lokacin za san matan kai ta baya take ba, kamar matan ka ta saba da haka da. To amma tsohuwa in tana gida ba shi ta kawo babban abaya ta yi mai ba ta sa ba. Sa'annan kuma ba shi ta kawo niqab ta sa ba. Me take rufewa? Wanga tamuke tamukin ga take rufewa. In ka girma ka girma ne, ba dabara wallahi. To shine Allah ya ce ta iya ta yi wannan zama, amma ba wai za ta bayyanar da adonta ba ne, mana ba za ta yi zaman banza ba ne. Wa an yastafifna khaywan lahunna, amma wanga ma Allah ya ce inda ce za su kame kawunansu siyanatan limuru'ati hinna, saboda kiyaye mutuncinsu, khairul lahunna, da ya fi musu. Saboda ka'ida likulli sakitatin lakita, likulli sakitatin, duk abin da yake ya faɗi in kai baka so akwai wanda ke so. Kaman kenan ka zo shi kaga wata ba ka ganta kamar sufuwa kan ba sufuwa ba ne, kai da kaga wangan ga mijinta ya je mutu sauri ne, ba suna nan da yawa ba? Eh, kana ganin wangan ga mijinta ya je mutu sauri ne, amma dai wangan ga da anya abin ganganta. To ire-iren wa'annan ba su irin shigan da tsofaffin da yake sun samu 80 years za su yi. Ana fahimta ko? Yanzu iyayenmu matan ma suna mai da kansu manya, ba su kai wannan shekaru ba ma da feisim. Ana fahimta ko? Eh. To balle in matan ta zama matan malami. Ba ga da in matan ta zama matan malami, akwai wani malami ban da faɗi sunan shi, amma manyan ga sun sani, lokacin da ya mutu matan shi yariya karama, yariyar sabon zango ne, yariya karama sosai. Amma lokacin nan ba son kowa bai son ya aure ta, wanda yake ya aure ta lokacin murka mun zazzage shi, matan malam. Kaga abin da ya sake yin wannan sabon Annabi Muhammad mu kai so ta azaba ka gani. Ka san akwai wani rana aka ci abinci a koshi a rinka filin banza da wofi. Shi wani ce to Allah Annabi Muhammad Allah dai ka bashi wancin rai, amma dan Allah ya kawo mutuwa ne ni dai Aisha na aure ta. Wa kowa na faɗi abin da ya ga dama, shi Allah ya ce a a a a a a a wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Bai kamata ku fi abin da manzo Allah zai dame shi ba sam, kuma daga yau ma bai yiwuwa in ya mutu ma wani ya auri matan shi. To matan manzon Allah ba aure su ba. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu, matan annabi iyayenmu ne, ba aure tsakanin uwa ko da me da Allah ka samu dace.
So shi wa an yastafifna khayrun lakunna, amma idan suka kame kansu ya fi zama musu alkhairi. Allah ce wallahu sami'un alim. Allah masani ne, ya san mu, ya san halin mu duka baki ɗaya. Kuma sami'un mai ji ne, yana jin maganganun da kowa ke fadiwa, alimun bi ahwalina, Allah kuma ya san halayyar mu duka baki ɗaya. Me ke wanda ke yi tsakanin shi da Allah, Allah ya san shi. Wanda kuma ke yi kuma saboda munafunci kuma Allah ya me ya san shi. Ala lillahi dinul khalis. Abinda Allah ke so shine abin da an kai tsakani da Allah, amma duk abin da an kai ba tsakani da Allah ba, Allah bai buƙata. Na'am, qala ta'ala.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
To. Na'am.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله تحية من عند الله مباركة طيبة.
Allahu Akbar.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah ka ba mu albarkacin Alkur'ani. Wayanda suke tare da mu da wayanda ke gabanmu yanzu haka da wayanda ke nisa tare da mu, in dai kuna tare da mu cikin Alkur'ani, da mu da ku duka Allah gama mu tare da Annabi Muhammadu. Da mu da ku duka Allah share muna hawaye duniya, ya share muna hawaye lahira. Kowa ke da buƙata tsakanin shi da Allah na alkhairi, Allah ka biya mai. Wanda ke son ya ga bayan mu, Allah mu roke ka ka sa ya gane kuskure ne, in bai gane ba Allah ka sa kai ta koma kan mashekiyanta. Hannan Allah mu roke ka ka sa mu kare duniya lafiya. Jama'a, wanga ayan ga in Allah ya kai mu sabon sati za mu kare Suratul Nur. Ku ya an kai sabon sati mu yi ƙoƙari mu yi mu kare Suratul Nur. So shi kai ƙoƙari ka zo mu yi addu'a tare da kai a cikin Suratul Nur. Za mu gani kuma sabon sati gidan kowa ne za ka yi ka ci abinci ko ba gidan kowa ba. Ya kamata ka san kai ne wa, ka san gidan da yake cin abinci, ka san ɗakin da yake zama, ka sake jikinka. Ba ko ina za ka zama ka sake jikinka ba. Sabon sati za ka ji abin da Allah ya faɗi. Allah karfa muna asiri, kai ya muna abin da ba mu iyawa. Wanda ke tambaya ya iya tambaya. Na.
Fi sabilillah, taimaka ma
To taimako na Haske Radio, she ku yi ƙoƙari ku taimaka. Na.
Wani ke tambaya kamar yadda yanzu sana'a ya zo kamar na adaidaita Allah. Shi adaidaita kamar 115 million. Shi ba wani ya aiki. Amma ya aiki kamar shekara. Ya yi shekarar nan. Ya so kowane week ya kawo mai 6 million. Shi ya kai shekarar nan ya zama na direban nan. Amma direban nan shi zai sai fetur, shi wangan nan shi yana zama ne ana dai ba shi kuɗi ba in ya bata direban zai gyara. Wannan ya tabbata wannan ya.
Ai shi jama'a tambaya ake yi, wannan ruwan dare ne gama gari masu aikin adaidaita. Mutum ya sayi adaidaita 100 million, she baka ya ce waƙa yi aiki da shi shekara ɗaya, lokacin ka biya shi wurin 150 million kenan ko 130 million, lokacin ya zamo naka. Kaga lokacin babu taimako ciki kenan, ba taimako ya yi maka ba. Wanga ba taimako ba ne. Musulunci kuma bai yarda da wannan ba, sai dai a ajiye sharati. Wani ya sunan shi a dai tanga nawa ne, kai za ka ringa aiki da shi, sa'an nan muna me Muna rabawa tun da yana wani kowane bakwai abin da an ka samu an raba uku, a bani biyu, kai ka doki me, kai ka doki ɗaya. In dai musulunci muke son mu yi me, in dai musulunci muke son mu yi. Amma a baka abu a ce ka biya zuwa wani lokaci, to lokacin na bai'u bit taksit ya zo kenan. Bai'u bit taksit kuma wa'ansu maluma sun ce babu laifi. Shine bai'u bit taksit shine kuɗin bashi. Wani abin gangani bashi ne ke saiwa, ra'ayin ma da ya fi kwantar da hankali, ba cewa kuɗin hannu kaza, kuɗin bashi me kaza, ni bashi nake sayarwa. So shi bashi nake sayarwa 150 million. So shi in dai irin wannan ne, to lokacin ya zama bai me bitaksit kenan, mana zai ringa biya kadan kadan kenan har wannan shekara. Amma dai in dai neman niyan taimako ne, to ba taimako ciki, ba taimaka mai ba kwata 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 kwata. Amma in dai an sai ne an ka bayi saboda bai ubi taksit, na sayi 100 million ne, amma zan sayar maka 150 million shekara ɗaya, to wannan wa'insu maluma sun ce me yayi, tare da cewa akwai magana ciki. Jama'an nan yana fahimta ko? Amma saboda rayuwarmu na yau da kullum shi mu ce yayi a yi wannan ciniki. Jama'an nan yana fahimta ko? Allah sa mun dace. Na'am, ina jin ka. Batun me? Rubutu ba ni na yi batun rubutu ba. Ni na bayani ne na ce batun rubutu annabi bai ce a sha rubutu ba, bai ce kar a sha rubutu ba.
Sai nake so kawo kamar hadisi da manzon Allah ke cewa dama yuribuka ila ma la yuribuka.
Eh.
To shi ya za a je matsayin?
Ai wanga bai da alaka da batun dama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Ko sun ma ba dama ya ribuka ila ma la ya ribuka ba. Dama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Idan mutum kana sallah raka'a guda biyu ko raka'a guda uku, ya maka biyu ne ko guda uku ne, wanne shakka? Uku. Wanne daidai? Biyu. An ka kawo maka ciniki kasuwa, ka kasa gane gaskiyan abin, shi ka ja jikinka. Amma wani bai da alaka, Ibn Taymiyyah bai san dama ya ribuka ba, Ibn Qayyim bai san dama la ya ribuka ba. Kwanaki da kaga Yusuf na ta kuwa kuwa ga bai san dama ya ribuka ba. Ya san dama ya ribuka. Kusa hankali. Allah iya mana.
To Ustaz, kamar dai inda Sheikh Ibn Taymiyyah ya ce an ya sha rubutu, kamar wani irin rubutu tukuna?
Ai wannan shi Ibn Taymiyyah da ya riga ya faɗi, an sa abin da yake nufi. Ibn Taymiyyah ya ajiye mai jawabit, ya ce ba dokan jini a rubuta. Na farko kenan. Sa'an nan kuma abin da za a rubuta ya zama ayan Alkur'ani ne, ko kuwa hadisi wanda yake masur an rasulul malik dayyan, an san ma'anan shi kuma. Kun fahimce ko? Duk abin da yake ba san ma'anan shi ba, idan an kai amfani da shi, musulunci bai yarda da shi ba. Kun fahimta ko? So kin kaga ya kala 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 menene wannan, shi wannan baya shi muke ba. Allah ya sa mun dace. Kafin kenan kuma kai ce ko ina shan rubutu, ni ban shan rubutu. Ni ban shan rubutu. Amma ni karatu na amana ne da adalci. Eh? To, wala fan wai shi sha Allah taimaka wala fan. To shi na ga jikin ka na yin ƙarfin nan. Allah karfa wa da asiri. Shi karatu, adalcin karatu daban. Kaban ke ni, na doki wannan ra'ayi daga wurin malumanmu daga Masar. Kaga malamin yana da ra'ayin shi, amma shi ne mufti da ƙasar Misra. Amma Darul Ifta, ai an baka muftin ba ka fi kowa ba ne. Amma saboda tsari ne ka zama mai shugaba. Akwai malumin da sun kafi ka, ra'ayinka nan sun tashi kan ra'ayinka. So shi majority sun sawa maka, kuma kai za ka zo ka fito ka fayyade mutane gaba ɗaya. Shi zai ce mu duka mun dace kan abu kaza. Amma wani karatu shi ce ni ra'ayin gaba ni tare da shi, amma sun fi ni ƙarfi ne. Kun fahimce ni ko? Wannan sau shi na faɗi amana na karatu ne. Ka fahimce ni ko? To shi kai ka duba. Ni abin da nake so duka shine ana karatun ka ringa ganewa, saboda in kai wasa in ka zagi wani ka ce yayi kaza, yakan yi ka zagi wani babban malamin da yake yanzu haka yana cikin gidan aljanna. Kana fahimta ko? So shi zaka gan ka ce wanda yake ya sha rubutu duka bid'a ne, wa kullu bid'a dalala. Ibn Taymiyyah zan me kenan? Yana cikin dalala. Wa kullu dalala kuma me? Ibn Taymiyyah yana wata ta yanzu mun ga mun sunnan gani na za mu shiga aljanna. Kuma in gafara wa To shi musa hankali sosai. Allah ka iya mana abin da ba mu iyawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.